Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger shari'a. Mun gani tun da hukumar Niger ta hiddo ta rushe saman ƙungiyar amma magistrat na Niger. Kucece kucece tashi, amma su amma magistrat sun hido na Niger suna ma zancen za su yi grève, ana zancen shari'a, har ake zancen shi kan shi minista namu na justice, ai akwai lokacin ma da ya yi rashin adalci ko kuma da ya samu wata matsala daga wurin da ya rushe, sai da ma aka hidda shi daga wannan ƙungiya. Har wasu mutane wai suke ga kamar da cewa revenge ne ya tashi, vengeance ne yake yi akan wannan ƙungiya. To, mu yi magana shari'a a ƙasar mu Niger. Ina so don Allah uwa ku nutsu ku saurari wannan bidiyon da zan sa muku. Wannan bidiyon na yi shi ne ranar 13 ga watan jiya kenan, yau wata ɗaya ban yi publier abun nan ba, amma yanzu lokaci ne wanda ya kamata mu zo mu yi magana dala-dala bisa shari'ar Niger. Ku saurara da farko. Amma wata sabuwa, kadiyan Umar da manyan ma'aikatan ambassade kin Niger a Caire. Yanzu gani nan na hito daga justice, ga takarda. Takardar nan ta ce tuhuman da aka ma Umar, Umar yana da gaskiya, innocent kenan. Bari suka ce bayan an bi kadiyan, an diba, an yi rejeté, ba karɓi ba kenan ƙaran Umar da aka kai, wanda aka tuhume shi da cewa ya je yana ma ambassadeur shishige. To, kadiyan gashi na a takarda, ta ce an yi rejetant takardan tunda ƙaran da aka kai contre Umar an yi shi ne na hanyoyi wanda sun saba ma ƙa'idodi na tafiyan ƙasan Egypt. Yanzu haka ne wannan takardar ta ce. Anan yanzu kuna nihin kenan ambassadeur kin Niger da take Egypt ta taka doka, ta kai ƙaran ɗan Niger an kama, tunda wannan shine abun da wannan takarda daga justice kin Egypt suka faɗi, tunda an kai ƙaran shi ne ta hanyoyi wanda suka saba ma ƙa'ida. Kuma hukunta ko kuma ku wanda kuka san ilimin justice, takarda yanzu ta hito, sai ku hito ku ƙara yi mana bayani da Allah. Wannan abu ne cikin kadiyan Umar. Idan kuna tune, ɗan Niger wanda ambassade kin Niger a ƙasar Misra ta yi mishi shari, ta sa aka kama shi a Egypt, aka musguna mishi fiye da sati 2 ko kusan sati 2 a cikin gidan kaso, nesa da matashi, aka kulla mishi kuma shari, aka ce wai Niger ce take neman shi, aka aika shi Niger. Sannan kuma muka bibiyi wannan shari'a, duka abun da yake faruwa a Egypt. Daga ƙarshe takardar nan da na yi muku magana ta tabbatar da cewa Umar an zalunce shi, wai ambassadeur kin ma ƙasar Niger a Egypt ta ma taka dokan ƙasar Egypt. To yanzu ku magistrat da ku 'yan diplomasi da yanzu ne kuka hito kuke nuna da cewa kun san shari'a, kun san haƙƙinku, kun san littafi, kun san ƙa'idodi. Ina kuke lokacin da shari'a a Nijar kinmu shekara da shekaru duka a ɓace take? Ina kuke lokacin da ƙasanmu aka kama 'yan siyasa aka sake su wanda sun zalunci ƙasa? Ba ku hito kuka yi magana ba. Ce tun Mars da aka yi conseil consultatif, aka zo aka ce a kafa shari'a a ƙasa, ba a kafa shari'a ba. Ina kuke ba ku yi magana ba? 'Yan Nijar da yawa da ake cin zarafansu a ƙasashen waje, ina ƙungiyoyin ku suke da su yi so suka yi magana ba na cewa a nema ma ɗan Nijar zarafin shi? Akwai 'yan Nijar wanda suke cikin yaƙi, cikin mutuwa fiye da shekara 2 yau a Sudan. Mun yi magana, mun yi kuka, mun yi duka abin da zan mu iya, ba a tallafa musu ba. Kuma kun gani an bayani da muke, kun gani kukansu. Ku magistrat da duka justice namu na Nijar, babu mai hitawa ya yi magana don talakawa. Sai yanzu ne da harkokinku suka ɓace, wai ku yi to ku ce za ku yi grève, ku yi to ku riƙa sukan shi kansu minister. Minister mu na justice mun sani mutum ne wanda ba shari'a yayi ba, kuma ba shari'a yake so ba, kuma babu zancen ma wai yayi shari'a a gaba. Mun san waye kawo shi a wannan amma makami nashi na justice da makamin muka duka da ya kama, dan ya kare dosiyan 'yan siyasa ne, dan ka a taɓa dosiyan su a buɗa a ce sai sun maido haƙƙin ƙasa. Sababin ɗaya da ya sa wannan ministan namu na justice yake riƙe da makamin shi shine na kare zaluncin 'yan siyasa da suka yi, ba wai na kare haƙƙin ƙasa ba. Da ministan namu na justice da magistrat namu na justice, damunmu da kuke a cikin Niger, gaskiya ba mu ga wani amfanin kirki ba. Ba zan ce a 100% ba, amma 80% shari'anmu da magistrat mu na Niger, mun san da cewa ba ku taɓa kamawa ku yi ma ƙasa aiki ba ko ku hiddo ma ɗan ƙasa haƙƙin shi. Kullum in kun samu abin da kuka samu, sai ku yi kwancin ku. Wani bin da ma ku ne ake haɗa baki ake cutar ƙasa, ake cutar 'yan ƙasa. In ana refondation, in ana gyaran ƙasa, yana da kyau a yi adalci. Yau Ban tunanin da ba ta ɓace muku nan ba kun hito ku yi magana. Mu 'yan ƙasa mun gaji da cewa kullum mu riƙa ganin wanda ya kamata a ce su kare ƙasa ba su karewa, sai ta ɓace musu sai su hito. Shi ne yasa za ku gani da wuya in kun hito, ko 'yan siyasan, ko ku magistrat kin, ko masu wane ne, ko 'yan syndicat ne, har ma 'yan société civile, duka abin da ɗan ƙasa ya gani yau na Niger shine yake aiki da shi. Kuma yawancin abu da ɗan ƙasa yake gani daga wajen ku shine na cewa kanku kawai kuke ma, kuma amma maslahan ku kawai kuke karewa, ba 'yan ƙasa ba kuke ma, ba ƙasa ba kuke karewa. Mu dai 'yan Niger za mu ci gaba addu'a, Allah ya kawo mana gyara a ƙasar mu Niger. Za mu ci kuma gaba da addu'a, Allah ya kawo wanda suke son ƙasa, wanda suke son ƙasa, wanda suke son a yi adalci a cikin ƙasa, su riƙe manyan muƙamai a cikin ƙasa. Za mu yi ta addu'a, alƙunutun nan da aka fara ba za a tsaida ta ba, akan kuma kowa da kowa ne. Duka mai son ƙasarmu da mutanen ƙasarmu da alheri, muna mushi addu'a, Allah ya kama mushi. Kuma mai son ƙasarmu da sharri ko kuma mai neman ya mana wasu ƙulla-ƙulla, Allah ya tona mushi asiri, Allah ya tozarta shi. Mu dan ƙasa muke, ba dan wasu mutane ba, kuma ƙasarmu ce, insha Allah za ta yi nasara. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.